Ubaidullah al-Laythi ya karɓo shi daga wajen Imamu Yahya, Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, Imamu Malik ya karɓo daga babban malami shi shine Salih ibn Kaisan. Salih dan Kaisan ya karɓo daga malamin shi shine Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba bin Mas'ud, shi kuma ya karɓo daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, shi annahu qala, al-Juhani ya ce qala sallallahu alaihi Allah wa inna tafi babu. Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salatar subhi, sai lallai manzon Allah ya yi mana sallan asubahi bil Hudaybiya, a wani waje da ake kira Hudaybiya, ala ithri sama'in, watan bayan ɗaukewar wani mamakon ruwa, kanat min al-layl, wanda ta kasance a wasu darare. Falamman sarafa aqbala ala an-nas, lokacin da aka gama sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya juyo ya kalli mutane, fa qala, mazala sallallahu alaihi wa sallam ya ce, mazala yake cewa atadaruna ma za qala rabbukum, shin ko kun san me Ubangijinku yake cewa? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahabbai suka ce Allah da manzansa su ne suka sani. Qala, mai ruwaya ya ce, qala, mazala sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Akwai daga cikin bayana wanda ya wayi gari ya yi imani da ni kuma ya kafirce mu. Lokaci ɗaya abu biyu suka haɗu. To sai ga tafsili nan ya zo. Fa amma man ƙala, duk wanda ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, duk wanda ya ce an shayar da mu ruwan nan ne da fadlan Allah da jin kansa da rahmansa, Allah ya yi mana ruwan nan. Mai manzo Allah ya ce fa zalika mu'minun bi, wannan shine wanda ya imani da ni, kafirun bil kawkab, wanda kuma ya butulce mai taurari. Watan ya imani da Allah ya kafirce ma taurari, ya wai saboda mai taurari halitta ne, ba masu halitta ba ne, a'a su abin halitta ne, don haka ba su da tasiri a kauni irin yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake juya kauni. Wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza, wanda ko dai ya ce a'a ai ruwan nan ya zo mana ne ta tauraro kaza ko ta wata kaza, fadhalika kafirun bi, Allah ya ce wannan shine wanda ya kafirce da ni, ya butulce da ni. Mu'minin bil kawkab, kuma ya je ya imani da taurari ko da watanni. Kaga wannan mummunan hatsari ne. Gashi dai abu ne kana ganin shi kaman ƙarami, amma kuma babban babba ne. Sai ya kamata al'umma mu kula da irin wannan, mu riƙe imaninmu ko da yaushe, duk abin da ya samu mu koma ya zuwa ga Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, haka alqur'ani ya ce. Wannan shine abin da aka fi so. Wannan qira'a, wannan hadisi qira'a fatahiyya kenan. Yanzu idan muka koma qira'a manhajiyya, za mu ga abubuwa da dama za su iya bayyana mana ga wannan hadisi. Na farko dai mun ji ga babin babu listin bin nuju, babin zai mana bayani akan jingina ma ruwa au jingina ma taurari wa ruwa da tasirin shi. Shine za a yi mana bayani a yi al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam gargaɗi. Malam ya ce haddathani Yahya, Imamu Yahya ya yi mana hadisi an Malikin, ga Imamu Malik. Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma ya karɓo daga Salih ibn Kaisan. Mun san wane ne Salih ibn Kaisan a baya, daga cikin malaman Imamu Malik, wanda Imam Malik isnadin shi na bi ta wajensu, kuma mun yi bayanin wane ne shi wannan babban bawan Allah. Yan shi kuma ya ji daga wane? Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba.
Shi kuma ya karɓo daga Ubaidullah dan Abdullah ibn Utba, sika ne, yana daga cikin manya-manyan malamai. Ibn Mas'ud yana daga cikin fuqaha'u a cikin garin Madina, manyan malamai masana fiqh. Shi kuma ya karɓo daga Zaid ibn Khalid Juhuni. Shi wannan Zaid ibn Khalid al-Juhni radiyallahu anhu annahu qala, ya ce shi wannan babban bawan Allah sahabi Zaid ya ce qala, ya ce sallalana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, lallai annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi mana sallah. Anan akwai ababen dubawa. Na farko dai za mu ga ya ce sallalana, lana Allah nukuta nahwiya al-gab Allah anan tana da ma'anan bi ma'ana a ba bi ma'ana salla bina ne, sai aka ce lana. Sannan min haisu sina'atul balagha, ba wanda ake sallah ya zuwa gare shi sai wane? Allah. To me yasa yake sallah lana? Kaga wannan yayi shi ne min babu al-majaz, min babu al-majaz a wajen malaman balaga. Ba gare su ne yayi sallah ba, yayi sallan ga Ubangiji ne, amma yayi sallan da su, da su aka yi sallah. Watan lamun anan tana da ma'anan ba, sallah bina ne. Ina fatan an fahimta. Daman akwai wani abu a wajen malaman nahwu, saɓani ne bainan madrasatai ne, Busra wa Kufa. Su basariyun suna cewa babu tanawu a hurufu a wajen huruful jarri, ba bayan da za a yi misali lamun ɗin nan ya zo da ma'anan ba, dole ba yana zuwa da ma'anan shi ne, lamun ma da ma'anan shi. Amma malaman Kufa, Kufawa su kuma suka ce akwai shi, dan warada fil Qur'ani kathiran, kuma warada fil hadith aidan, ya zo a hadisi da Alqur'ani ga irin nan sallalana, ma'anan ba zai fita mana yadda muke so ba, sai lamun ya koma da ma'anan ba. In ka ce sallabina Rasulullahi, sai ga ma'anan ya fita tar, amma lana sai ba da wani nau'i na labsu. Shi yasa in ba kai amfani da ilmul balaga ba sai ka ce a'a, wannan an jingina yayi sallah gare mu, ai manzo Allah bai sallah ga wani sai ga Allah. Sallah ma ba manzo Allah ba, al'ummar annabi ma ba ta sallah ga kowa sai ga Allah. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din wa umirtu an akuna awwalal muslimin. Ko haka Alqur'ani kuma ya gaya mana wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Kaga addini ibada ba a kai shi ga kowa sai Allah. Ina fata an fahimta. To me yasa uslubin harshen Larabci kuma manzo Allah shine afsahu man nataqa bil arabiyya, duk wani wanda zai larabci manzo Allah ya bi shi iyawa. To amma gashi yayi wannan, sai mu ce eh, an faɗi wannan ne, amma menene? Min babil majaz, min babi al majaz. Amma ba a sallah ga kowa sai wane? Allah. Ko wa aqimi salata li zikri Allah. Ina fata mun bayyana Allah. To shine nan malam yake gaya mana sallana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salata subhi bil Hudaybiyya. Maza Allah yayi sallan yaushe? Sallan asubahi da su sahabban Annabi Muhammad ɗinnan, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗayan su, a wani waje a Hudaybiya. Hudaybiya wata waje ne mai albarka, amma wajen a nan ne aka yi babban abu a tarihin musulunci wanda tarihi har duniya ta daɗe ba za a manta ba. A nan aka yi bai'atul Ridwan. Sannan a nan ne aka samu itaciyan shajaratul hadba wanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya sallan nafila a ƙarƙashinta. Shiftar dai akwai abubuwa na ban sha'awa a Hudaybiya. Ina ba ta an fahimta. Allah ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya salla a ƙarƙashin wannan hadba, wannan itaciyar da ake kiranta da wannan a Hudaybiya. Allah, bayan wafatin sayyidina Rasulullahi me ya faru? Zamanin khalifa sayyidina Abi Bakar as-Siddiq ya gabata a ridwanullahi alaihi. Zamanin khalifa Sayyidina Umar al-Faruq amirul mu'minin, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya zama na wasu mutane an fara samun rauni, sai a lallaba a lallaba, sai kaga mutum ya naɗa ya niki gari Daga nan ya tafiya, irin misali daga nan kai Sakkwato, sai ya je ina za ka ya ce ai ya je ne, ya je ziyarar wannan itacen ne, zai wani ɗashi ma zai ɗan taɓa nafila a wajen. A'a, saboda manzo Allah ya yi a wannan, sai na Umar ya ce to da matsala, mutane za su haifar da wasu ababe wanda zai zama barazana a addini. Yana zuwa kawai sai ce to asara itace, domin idan ba haka ba, idan waɗannan su sun gan mu, mu da muka ga Annabi Muhammad gashi a gaban mu an fara yin haka, watan wata rana idan waɗannan suka zama jagora, za a waye gari a ce bari a bauta ma Annabi Muhammad a gun shi. Ga inda ya hango shubuha sai ya tara itaciya. Ridwanullahi alaihi Umar al-Faruq, kuma wanda da bai haka ba da sai an kai ga haka. Sai na Umar shi sa zamanin abin da ya shafi tauhidi da aqida za ka ga yana da tsayawa tsayawa tsarai akan irin wannan. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce law kana ba'di nabiyyun lakana Umar. Da za a samu wani wanda za a yi ma wahayi daga baya, to da amma Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Sannan kuma za ka ga shi Umar, manzo Allah yakan ce Umar zai fada wani hanya yana tafiya, sannan kuma shaidan ya biyo ta hanya. Shi duk wani wasuwasi Allah ya ɗauke masa irin wannan. To sai na Umar bin Khattab yana daga cikin irin nasarar da yayi ya kauda irin wannan. Shi sa wata rana yana khalifa ya zo yana dawafi, yana dawafi, sai ya zo daidai ya zo zai aikin hajji ko aikin umara. Da ya zo sai ya zo ga inda Hajarul Aswad yake, kowa ne ya zo ya sumbanta ya wannan. Da ya ga mutane sun irin wanda in fashi ba ya sun wani ma in an ce ya sumbanta wani zai runguma ne irin, wallahi sai shi kadai din ne ya ta goggoga mishi ya mutu. Allah sai na Umar yana gaba ana biye da shi, yana zuwa sai ya tsaya ya kalle shi ya ce kai dutse, baka cuta baka cutarwa, ba abin da zaka iya ma Umar bin Khattab. Kai ɗin nan da kake gani bai can na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sumbance ka, da ba abin da zan yi da kai, amma tun da manzon Allah ya na iya shikenan, kawai sai sumbanta ya kara gaba. Me yasa yayi haka? Fiqhu ne alaga kumana, saboda ya nuna ma mutane ba fa dutsen ake ba, a'a manzon Allah ne yayi sai ya zama bautan Allah. Kada watan wata rana mutane su ɗauka ana bautan dutse ne, domin a aikin haji akwai abu na ban mamaki. Za ka ga misali za ka je ka tsinto duwatsu, ka zo ka yi jifan mene, jifan shedan da dutse za ka ɗauko, inda aka sa alamar shedan ɗin dutse ne abun, ka ɗau dutse ka jefa dutse, sannan kuma ka zo wajen ɗawafi ka zo ka sumbanci dutse. Ga sai wani ya ce ana bautan dutse ba? Sai ya sai na Umar yake gaya ma duniya ba dutse muke bauta ma ba, dutsen ma bai da kiman komai a gunmu bai can manzon Allah. Ina fata an fahimta. Kaga ana buƙatan shugaba ya zamo mai ruko da addini, babu wasa, kar ya ɗan wargi, duk abin da ya gan shi shubuha ne to ya danne shi, saboda gudun wata rana in ba shi sai a wayi gari an ya zama fitina. Kar mu manta da hadisin Bukhari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya wadaran Yahudawa, daga cikin su akwai waɗanda da annabawansu suka rasu, wasu ma waliyai ne bayin Allah salihai daga cikin su, sai suka yi butun butumi nasu suka ije su, ai mun ijiye su ne duk mu rinka kallon su muna tuna su. Sai waɗanda suka yi butun butumin sai suka rasu, ƴaƴansu da suka zo fa sai suka ce ai ga abin da iyayenmu suke bauta ma, sai suka kama bautan waɗannan. Kaga matsala ko? Kaga shubuha. To shi yasa sai na Umar suka yi mana irin wannan. Ina fata an fahimta. Allah to manzo Allah ya sallan su ba asuba a Hudaybiya. Shi wannan kalmar Hudaybiya nukuta lugawiyya, ana karanta shi da Hudaybiya a haka. Akwai wajen malamai da dama, amma wajen muhaddithun a bitashdid Hudaybiya su bitashdid ne, shine ala aktharil muhaddithin ala ithri sama'in, wata a ƙarƙashin ruwa, wa arsalna sama'a alaihim midrara. Ka gani an kira ruwa ruwan rahama gaba ɗaya da sama. Me yasa? Saboda ya ati min jihatul ulu, ta fuskan ɗaukaka yake zuwa, sai aka kira shi da sama'u gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Uslubin Qur'ani da dama yakan kira alkhairi irin wannan, musamman ruwa da wannan. Jiya mun gama faɗi ko? Jiya mun faɗa, mun ce idan ya kira as-sama'u al-ghaisu, Zaka ga duka rahama ne. As-sahab zaka ga rahama ne. Amma in ya ce matsaru, azaba ne na duka a Qur'ani. Wa amtarna alaihim matsara fasa'a matsarul munzirin. Zaka ga duk inda kalmar matsar ya zo, ba ruwa ne na daɗi ba, ruwan azaba ake yi. Kamar inda wa arsalna riyaha lawaqiha, kaga anan ana magana akan wannan iska. Idan aka haɗa su da yawa, in suka zo, sai ka ga yadda ake faɗin yadda cloud, wanda yadda wannan giragizai ke haɗuwa, za a zuba, za a saukar da ruwa na alkhairi. Amma rihun sarsarun atiya سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. Me yasa? Saboda an kawo mufrad. Idan aka faɗi iska ɗaya to azaba ne, amma in aka haɗa su rahama ne. Na fata an fahimci uslubin Qur'an. Aiwa, lazim ka karanta, ka rinka lura da irin wannan. To manzo Allah ya ala isri sama'in, as-sama'u nan bi ma'ana ma'un ghazir, ruwa mai yawa aka yi da bayan sallar subahi. Kanat min al-layl. Al-layl nan a wajen malaman lugha wasu suna kiran shi al-layl nan ya zo bi ma'anan jam'i ne, domin akwai riwayan da ta zo kanat min al-mene, min al-layla, kaga kenan rana ɗaya. Lailu ko anan wasu malaman suka ce a wannan jam'i ne na laila. Ina fata an fahimta wannan fahimtan wasu daga cikin masana lugha. Falamma sarafa aqbala ala an-nas. Lokacin da manzo Allah ya gama sallar subahin nan, sai ya juyo wajen mutane. Fa qal, manzo Allah yake ce: atadaruna ma za qala rabbukum? Ko akwai wanda ya san abin da Ubangiji ya ce? A wannan riwaya, akwai riwaya da ta zo kuma: atadaruna ma atasma'una ma za qala rabbukum? Wa ya ji abin da Ubangijinmu yake cewa? Kowa ya shiru. Allah Allah. Min haythu sina'ati al-balagha, mal gardu min hadha al-istifham? Me da yasa manzo Allah yake wannan tambaya? Saboda ana al-gardu minhu at-tanbih, a fadakar da kai, a wayartar da kai. Amma saboda tsaban taslimi da ta'addub ma Allah wa ma'a Rasulillah irin na sahabban Annabi Muhammad, saboda mai basi idrakin abin ba, sai suka jingina shi ga Allah. Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su ne masana. Kada ka ce su suka fi sani. Idan ka ce su suka fi sani, ka tafka kuskure. Ko Allahu a'lam, ka ji an ce Allah shine mafi sani, kuskure ne a Larabci. Domin ismu tafdil idan ka kawo shi, to dole abu biyu ne suka yi musharaka, wannan ya sani, wannan ya sani, ɗaya ya fi ɗaya, sannan sai ya zamo shine mafi sani. To shi Allah da waye musharaka? Bai yi ba. To shi yadda haka yi ismu tafdili yana zuwa da irin wannan, amma sai dai a koma da shi ya zamo da ma'anan in ma dai sifatul mushabbaha. Kagan wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Ka gani, shine ke fara halitta ya karar da su lokacin da ya so, wa huwa ahwanu alaihi, ba za ka ce shine mafi wofanta ko mafi sauƙaƙewa, a'a, wa huwa hayyinun alaihi, shine abu mai sauƙi, ya fi komai sauƙi a gun Allah. Ko Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allahu alimun liman yastahiqu bir risala. Allah shine masanin wanda ya dace da ya zama manzo. Ba za ka ce Allah shine mafi sani ba. Kenan akwai wanda ya tarayya da Allah wajen sanin ne? To don haka ba a cewa Allah shine mafi sani, sai dai a ce Allah shine masani. Ina fatan an bayyanta. Allah wannan uslubin malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah malam ke ce mana gayi nan a tadruna qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qal, manzo Allah ya ce, qala, Allah ya ce, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Allah wannan lukuta hadisiyya, wannan min haythu sina'ati alhadith. A wajen malaman hadisi, wannan hadisin yana daga cikin abin da ake ce musu ahadithul ilahiyya. Hadithul ilahi, watan hadisi wanda Allah ya yi ma Annabi Muhammad wahayi ga shi kai tsaye, ba bila wasita, ba Jibrilu, ba komi, yana da shi ne. Kuma wasu malaman suka kira shi da hadithul qudsi. Ina fatan an fahimta. Wasu kuma malaman suka ce a akan dan ban ana iya samun bambanci tsakanin hadithul ilahi da hadithul qudsi. Ina fatan an fahimta.
Amma dai Allah, to mene bambanci da shi da Alqur'ani? Domin Allah yana gaya mana a cikin Alqur'ani: wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Qur'anin ma kana ɗaukar shi ne daga hazaran Allah kai tsaye. Saboda me? In an biyo maratib na wancan, da ba an gaya mana a Shu'ara ba, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Idan aka matso aka zo na Namli, sai ka ji ana irin wannan wa innaka lat Jibrilu, an ije shi a waje ɗaya, an koma daga hadaran Allah manzon Allah ke ɗauka. To yi kan ɗauki hadisi ma irin wannan. To ya za mu yi mu bambance hadisi a nan da Alƙur'ani? A yadda za mu yi mu bambance shi, wanda manzon Allah ya tilawan shi a sallah, ya nuna mana wannan Alƙur'ani ne aka rubuta tun a lokacin a raye a gaban shi, Ƙur'an kenan. Domin hadisul qudsi ko hadisul ilahi, ko da ya tabbata manzon Allah wahayi ne daman Allah ya yi masa ya faɗa, ba a bautan Allah da shi irin ibadar a karanta shi a sallah. Me yasa? Saboda duk ahadithul qudusiyya akwai sahihi a ciki, akwai hasanun, akwai da'ifi. To Qur'ani fa dukan shi lafzuhu wa ma'anahu mutawatirun min ladun hakimin alim. Ba gudunmuwa na manzon Allah ko da harafi duka, saboda Qur'ani sifan Allah ne. Shi za malamai ba su yadda a ce Qur'ani halitta ba ne. A'a, in ka ce Qur'ani halitta ne, shubuha za ta koma ga to wa sifan wane ne? Sifan Allah ne. To Allah ma an samar da shi kenan, domin Qur'ani an samar da shi ne ko bayan can ba shi. Shi za ba a cewa Qur'ani makhluqun. Wannan kissan an yi ta a karni na huɗu, zamanin Khalifa Ma'mun, ko kuma a zamanin daular Abbasiyya ne. Imam Ahmad yana daga cikin abin da ya sha duka, ya sha walakanci akai, amma bai sauka akai fahimtar shi ba. Ina fatan an fahimta. Allah an ta dukan shi, an walakanta shi, an azabtar da shi, an sa shi a gidan yari kawai sai ya ce ya yadda Alƙur'ani halittan Allah ne. Ya ce ban yadda in faɗi wannan ba. Akan wannan kaɗai aka yi mishi wannan mummunan azaba zamanin Khalifa Ma'mun, daular Abbasiyya. Ina fatan an fahimta. Allah, to kaga bambancin Qur'ani kenan. Qur'ani ana karantawa a sallah, hadisul qudusi ko ba a karanta shi a sallah, domin akwai hadisi sahih qudusiyyun sahihi, akwai hasanun, akwai da'if. Ina fatan an fahimta. Kuma shi menene ba almuta'abbadun bi tilawatihi ba ne, ba a karanta shi, domin ba za ka zauna kawai ka ce ina ta tilawan, ina tilawan mene sunan shi, hadisul qudsi ne, kamar yadda ake tilawan Qur'ani alarammomi ba, ko kuma almajirai makaranta Alqur'ani, ba a yi mishi haka. Ko kayi ba, ba irin ladanka irin wancan ba, domin Alqur'ani duk harafi, wala aqulu alif lam mim harfun, walakin alif harf, lam harf, mim harf. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Sabanin ba wani hadisin da ya samu wannan. An gane? A to wannan yana daga PA hadisul ahadith ilahiyya. A shine Allah ke cewa ga nan, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Akwai wanda zai wayu gari ya yi imani da ni kuma ya butulce mu lokaci guda. Allah, ka gani, min ibadi, kaga idafa ya zuwa ga Ubangiji ko Allah. To kamar an tambaya, to wanne ne? Sai aka ce fa amma man qala mutirna bi fadlillah, wanda ya ga an yi ruwa ya ce kai, amma ruwan nan an yi shi ne ni'ima ce daga Allah, rahaman shi ne, fadlan shi ne Allah ya aiko mana da shi. Ya ce fa zalika mu'minun bi kafirun bil kawkab. Wannan shine wanda ya imani da Allah tsantsan imani, ya kuma da ya butulce ma mene tauraro. Anan akwai abu muhimmi in muka lura, kaga a lokaci guda an magana akan malaman hadisi sun ce to wai wannan wani irin kafirci ne? Akwai kufur inkari, akwai kufur ishrakin, akwai kufur juhudin, duk waɗannan nau'i ne na kafirci. Shi wani irin kafirci ne wannan? Wasu malaman suka ce wani kufur ishrakin ne, shirka ne, saboda me? Ka ce Allah yake yi, ka ɗauki sifan Allah ka ba tauraro, ka ɗauki sifan Allah ka ba wata, ka ɗauki sifan Allah ka ba wata. Wasu malaman suka ce a'a, ba kufur ishrakin ba ne wannan, kufur ne, kufurin ni'ima ne, watan butulce ma ni'iman da Allah ya yi ne.
Allah dalili riwayar Imamu Muslim alaga mala a cikin Sahihu Muslim, Imam Muslim yana ruwaitowa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ce ma an'amtu ala ibadi bi ni'matin, watan ban taɓa yin mabayina wani ni'ima ba, illa asbaha fariqun biha kafiri, face sai ka ga duk ni'iman da na yi wasu daga cikin bayin sun wayi gari sun zama butulu masu butulcewa. To kaga a wannan hadisin ya ce ma an amtu ala ibadi bi ni'imati, kenan kaga kufrun ni'ima kenan, kufrun ni'ima. Ina fata an fahimta. Shi sa galiban idan kaga an magana an ce kufran inda da alif da lam, to na ni'ima ne, ba na kafircewa ba ne. Ina fata an fahimta. To shine nan malam ke cewa to kaga imani da kaukab, to amma ya imani da tauraro. Duk da akwai abin da yawanci ifrati gusa gona da iri kan samu mutanen yanzu aka samu mutum especially ma a yanda ilimi yake na addinin musulunci, ƙashin bayan ilimin addinin musulunci gaba ɗaya alƙur'ani mai girma, abin da ke biye da alƙur'ani hadisin Annabi Muhammad. Wannan su ne ƙashin bayan shari'a gaba ɗaya, su ne musulunci. Me yake sa wani abu kake sani ka gane ƙur'ani da hadisi? Bittifaƙin malaman musulunci, idan kana so ka gane alƙur'ani da uslubin ƙur'ani, ka zamo kana da malaka ta istinbatil ahkam, to dole bai san ilimin ƙur'ani sai ka san ilimin hadith da matsalahul hadith, sannan sai ka san ilimin usulul fiqh, bai san ka san fiqhun, sannan sai ka koma ka san mene hadisi da matsalahul hadith, sannan sai ka zo ka san ilmin usulul fiqh, sannan sai ka san ilmin tauhid, kai sai ka ƙara ma da ilmul mantiq. Waɗannan su ne malaka wanda malamai suke samun daman istinbatin hukunci a addini. To amma galiban ɗin mutanen wani lokaci sai ka ga mutum sai ya dage sai ya san ƙwaya ɗaya, ya san fikihu, duk sai ya watsar da shauran bai neme su ba, sai ya je ya faɗa in ba neman ilimin hisabi ba, ilimin ramli, ilimin wannan ba wani abin ban mamaki. Saboda lalacewan tunani na matasanmu sai ka ji mutum yana gaya maka cewa ai duk in je baka san hisabi ba, Qur'ani ma ba za ka sani. Wa ya gaya maka? Ba shi a musulunci wannan maganar naka. Gaba ɗaya ilimin da ake gane asran bi ma'ana uslubin Qur'ani da risala, jauharin risalan Annabi Muhammad da waɗannan fannonin, ilmul hadith da matsalahu, sannan da ilmul usulul fiqh da sanin fiqh, ilimin tauhidi, sannan kuma ilimin mantiq ma yana daga ciki. Kai bal ilimin mantiq ma yafi ilimin hisabi, domin Imamul Ghazali hujjatul Islam cewa yake cewa man la mantiqa lahu la yusaqu bi ilmihi, wanda bai san ilimin mantiq ba komin ilimin shi da addini ma ba ma amince mishi. Kaji an ce ilimin hisabi ne diyalai da a ce wanda zai nemi ilimin hisabi zai ƙoƙari ya cika da ilimin addini sai ya koma can. In ya koma can sai kaga bismillah masha Allah, domin ilimin hisab ilimi ne na sakafa, ba wai kashin bayan ilimin addini ba, ilimi ne na sakafa. Misali kamar yanzu misali ka wanda ya san ma ka iya multiplication, ka iya subtraction, ka iya division, ka iya duk irin waɗannan ka iya su. Amma za ka haɗa kanka da wanda ya iya quadratic, za ka iya haɗa kanka da wanda ya iya simultaneous equation, za ka haɗa kanka da wanda ya san further math, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wancan sunan shi sakafa, shi ma haka wannan. Amma ka ga babban takaici, ka ga ɗalibi matashi ya je ya narke ma wancan wanda da za ka riƙe akhdari ka yi mishi wata kwakwaran tambaya ba zai iya fita ba. Sallah ma ya zo yana yi gudun ban tausayi, amma shi burin shi da ya zo gaban ka yana faɗa maka ai kaza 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 kaza. Shi yasa in yana faɗin maka ma sai ka ji duk shirme a ciki. Ya ce ya je ya karanta ilmin hisabi, ya zo yana gaya maka ai saman nan ma ta kai guda 1000, ta kai kaza. Wannan hauka ne. Domin me Alqur'ani ce mana Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Duk duniya ba wanda ya isa ya da wannan.
Allah ya ce ya halicci sama bakwai, ya halicci ƙasa bakwai, kai ka zo kana ce mana 1000 kuma ka ce ilimin hisabi. To wanne za mu ɗauka? Mu bar Qur'ani mu ɗauki wannan? Mujarradin ilimin sakafa ne. Dole ne mutum ka bambance wannan sakafa ne, wannan ko lubbin ilimin addini. Duk baka san wancan ba, ba abin da zai taba maka na addinin ka, ba shi ko kaɗan, ko kaɗan babu shi. Shi sa malamai ma da yawa wasu suka ƙaurace mishi saboda gudun irin kasancewar irin wannan. Saboda mutum ilimi ne wanda in ka fara yi shi, asalin shi hikiman shi a shari'a ana yin shi dan sanin lokacin sallah. Lokacin sallah an gane kaza, an gane kaza. Shi yasa zaka ga idan ka koma wajen malamai sai su rinka gaya maka har manazil na kamar na watanni. Za ga sun gaya maka 28 ne, in wannan ya bullo ta nan, wannan zai koma ta nan, wannan based on mene yanda alqur'ani ya faɗa, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Amma ba wai kawai mutum ya je dogara da wannan ba, ana magana yana Allah Allah ya zo gaban ku ya ba ku labari, ai menene menene, ai wallahi wani da hisi ne, menene bai san Allah, wani bai canzawa, wani a'a, wani kaza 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 ne. Wa ya gaya maka? Ba wani hal abin da bai canzawa, Allah ne kadai bai canzawa. Amma a duniyan ma al'alamu mutaghayyir, duniyan ma canzawa take yi. Ko baka ga canjin dare da rana ba? Inna fi ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Kai ka cire kanka cikin ulil albab ne masu hankali? Duniyar ma canzawa take. Sannan ka duba in Qur'ani, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dan adam na canzawa. Na ba ta fahimta. To mu shagalta da muhim, mu shagalta da ahammu, ka bar wa'incan. In ka kai ba matsayin da ka samu wannan, sai ka zo ka shagalta da wannan. Amma ka je kai baka hassala wannan ba, ka je ka ɗauki wancan ka riƙe, ka zurfafa, ka zo addinin ka kuma jahili kitub, me ya ranar shi? To komi mu rinka sani shi. Akwai abin da yake a addini shi nan shi sakafa, akwai kuma a ilimin da yake a lubbin addini ne, dole ne. Na fata mun fahimta. To dole sai mun rinka bambance irin wannan. Kada yi magana ilmin ramli ma da yawan malamai sun kaurace mishi wannan, amma ilmin hisab din nake maka magana. Da yawa me yasa aka ga samarin mu da yawa sun ɗauki wannan kaman gaya ne, in mutum ya kai nan ai shi kenan, wallahi ai in dai wannan ne. To in dai wannan ne, fiqhu ma baka san shi ba, masail basifa baka sani ba, baka san komai a addinin ka ba, ka je ka riƙe sakafa wanda ilimin Larabawa ne, Larabawa kafin musulunci ma suna da shi. Ina fata an fahimta. Amma ga ka a addinin ka zairo. Ya kamata mu gane sosai irin wannan. Kowane ilimi mu san yadda za mu yi ta'amul da shi, wanne ne usul jigajigai su ya kamata ka riƙe. Yawwa. Amma misali ka je ka san wannan, ai wallahi wane menene, ka ga matashi ba bai san komai ba, amma yana in dai aufako ne, in dai mene, to mashi aufako, tambaye shi nawa ne rukunan imani. Wallahi in baka yi hankali ba, ba zai fita ba. Rukunan imani in ka tambaye shi a matsayin musulmi, ko a cewa mutum bai san rukunan imani ba. Ya kamata mu gane, mu shagalta da manya-manyan abubuwa waɗannan, ko baka san su ba, ba abin da zai taɓa maka addininka. In ka san su bayan kayi ilimi kai wannan, falillahi alhamd, ba matsala, din ba za ka faɗa ma shirme ba. Amma ka je baka san wani asali ba, ka faɗa ma can, to wallahi ka yi ma kanka kwanje, ba abin da za ka gane. Sannan in an magana ka ce to in an magana ai menene, in ba da shi ba, ba za ka gane. Waye gaya maka menene da ke cikin shi da zaka ce ba za a gane Qur'ani ba? Duk adawat din da ake istinbadi ba ko kusa da wajen bai yi ba. Ba shi ilimi ne na taqafa. Yadda kaga za a ce chemistry, physics, biology da shauransu, shi ma haka yake. Na ba ta mun fahimta. To da Allah mu shagalta da muhimmin ahammu, kada mu je na mutane kawai mu kama muhimmin mu ta faɗa faɗe da abubuwan da bai dace ba. Mu shagalta da abin da zai mana amfani duniya da lahira. Awwalan addinin ka awwalan, kar ka yarda a baka baka san addini ba, akwai matsala. Yawa, duk da ba ina cewa kar a yi shi ba ne, amma bai da kiman da mu muke bashi. Mutane mun mai da shi yadda ka san wani shine alqur'ani nan ne kawai mafita. Ai da wannan kima Ya kamata mu tsaya ne mu san Alqur'ani, mu san hadisi, mu san usulul fiqh, mu san matsalolin hadisi, mu san ilmu tauhid, mu san ilmu duk waɗannan ilmomin. Ina ka kai su? Wanda da su ne malamai suka gina musulunci, shi ne aka gina musulunci da su. Ya kamata mu gane. Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. Wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza, amma wanda yake cewa a ai ruwan nan an yi mana ne daga tauraruwa kaza, ita ce take mana, ba Allah ba, ya kuma yi imani da haka, fadhalika kafirun bi, wannan shine wanda ya kafirce mun, inji Ubangiji, mu'minin bil kawkab, ya kuma je ya riƙe tauraro. To kun ga wannan ashe akwai bantso, akwai bantso. Duk abin da kaga wannan yana nuna mana shi faɗa ma irin waɗannan ilimomin ba yana buƙatan wanda ya san addini, wanda ya san addini sosai, ya gane menene. Saboda misali yanzu kaga irin wannan, kuma da yawa zaka ji mutum yana gaya maka irin wannan kuma bai sani ba, shi gashi na auka mishi ciki. To kaga idan mutum yayi karatu kuwa fa, ai ba zai yarda da wannan sagegeduwan ba, ko ba zai yarda ba? Saboda me ya ce? A'a, wa Allah ne ke yi amma ta hanyar abu kaza. In ma ya ga akasin abin ne, ce daman haka yake, ba yi ba ba dan ba tauraron ke yi ba, Allah ke yi, ko ba haka ba? Yanzu ba gashi muna watan 10 ba? Duk mutanen mu watan nawa ne su suka fi karkata watan ruwa? Watan August. To September bana kusan ta nan da watan August din a ruwa, ga October ma ba mu san yadda za a yi ba, ko ba haka ba? Kaga Allah yana nuna maka shine yudabbiru al-amra yufassilu al-ayat. Shi yasa zaka ji Alqur'ani na ala lahul khalqu wal amr, da halittar da komi da komi kayan Allah ne, ba wani tauraro ko wani abu. Tauraron ne shi ma da yake halitta ne irin ka kama bi shi matsayi, kai dan adam ne wanda Allah ya gina shi da zatinsa. Shi ko tauraro an ce mishi ne kun bai ku, shi ko dan adam ginin Allah ne, khalaqtuhu bi yadi, haka Allah ya ce, da zatin Allah Allah ya gina dan adam, ya fi komi daraja ba. Ina fatan mun fahimta. To da fatan Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. Na gaba yake cewa haddathni an Malik annahu balaghahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul idza ansha'at bahariyatan thumma tashama'at fatilka aynun gudaiqa. Wannan hadisi Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, duk da yake asar ne, shi kuma Imam Malik ya ce annahu balaghahu, yana daga cikin balagat na Imam Malik. Imam Malik ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, Allah yana cewa idza ansha'at bahariyatan. Mene ansha'at? Mene? Kaga an shafi abin da ake so ai magana akai, shine me? As-sahaba, shine girgije irin mai ruwa ɗin nan. Idan ya faro ta gefen kogi, ina fata an fahimta, gefen kogi a wannan lokacin Madina tana wajen menene? Yammaci. Sun mata shama'at, sannan kuma iskan wannan ci girgijen sai muka ga ya bi ta yankin inda Sham take, ya koma ta ina kenan? Arewaci. Kaga ya taso daga yammaci ya koma arewaci. Idan kuka ga girgije a irin wannan, fatilka ainun gudaiqa, yace maza ce ai wannan wai ai ruwa ne ba mako ba ni da ruwa ba, ruwa ne mamako ba ni da ruwa ba. Wannan asar din akwai sabanin malamai. Ibn Al-Hafiz Ibn Abdul Barri rahimahullah ya ce ban ga ta hanyoyin da na samu wani ruwaya da ya ƙarfafa wannan ba, sai a ɗaya a cikin littafin Al'ummu na Imamu Shafi'i ya ruwaito da wani riwaya da isnadi, amma mutane biyun duka suna da rauni. Wannan idan mun tafi a maganar Imam Malik akan wannan asar ɗin, muka ga ingancin shi, mene hikiman da manzo Allah yake cewa idan girgije ya taso daga yankin barayin kogi, wato wanda Madina tana wanda ke yammaci, sannan kuma ya dawo arewaci inda sasannin Sham, wannan girgijen zai zubar da ruwa, saboda hikaya akan hali da ɗabi'a ta mutane, hali da ɗabi'a ta mutane. Shi yasa manzo Allah ke nuna maka, amma baka ji ya imani cewa lallai wannan shine yake zubar da ruwa ba.
A'a, manzo Allah kawai cewa yayi fatilka gudaika. A ba ga ita Qur'ani yana gaya mana ma'an gadaka ba, ma'an ruwa mai mene gadaka mai yawan gaske, ma'un ghazir, ruwa mai yawan gaske. Shi yasa manzo Allah wannan asar din yana nuna hikaito hali, kamar misali a ɗabi'an gari sai mutanen gan ce misali mu a nan ƙasar Hausa ce galiban idan kaga hadari ya haɗe da mene da kudu kenan ko nan tsarin nan kenan, ina ne gabas? Ai nan ne gabas ko? To ina ne kudu? Yawwa, zaka ji Bahaushe har yana cewa kudu gangan ruwa. Idan hadarin da ya taso daga gabas ya haɗe da kudu, kadari ya wannan galiban zaka iya samun ruwa ne, yana da wahala kaga. Amma idan hadari ya taso daga gabas sai ka gan shi ya koma ta yamma, malam ci gaba abinka, yi harkanka gaba ɗaya. Shine zaka ji Bahaushe yana koloko, a zai gan shi yiwu, amma can kawai sai dai kaga gari in baka hankali ba ma ka tsaya jira kaga an maka nisa. Dama in dai nan in dai yamma, to kai ma yi gaba abinka. Sai za mu Allah ka gani bai ce ya tashi daga arewa ba ne ya koma, a'a, a Madina in ya taso daga kudu, daga yamma, a yamman ma inda kogi yake, sannan ya dawo yamma, ya dawo arewaci, to nan ne ake samu. Kaga ashe kowane mutane akan iya samun irin wannan a gare su. To wannan manzo Allah yana hikaito mana halin al'umma, ɗabi'a nature irin nasu, amma ba wai ana so ne a nuna mana ai imani lallai nature nan ne fa shi yake yi. Wani ma ka ce mishi ha ai a irin wannan hali ya ce maka kai wannan ba yau ta kwana 13, kwana 13 take yi ba, shi gani yake yi ba, ai je fa an yi fa wannan ba. Wannan kuskuren i'tiqad ne, ya kamata mu gane ba tauraro ke yi ba, Allah yake. Tauraro shi ma musakharun ne, shi ma Allah ne yake sanya shi yayi. Ina fatan an fahimta. To da fatan Allah ya sa mun dace. A na hadisi na ƙarshe yake cewa haddathni an Malik annahu balaghahu anna Aba Huraira kana yaqul idza asbaha wa qad mutira an-nasu, yakan ce mene mutirna bi naw'il fathi, ثم يتلو هذه الآية: ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعد الله. Wannan asar Imamu Yahya ya karɓo daga Imam Malik. Imam Malik ya ce balagahu balaga ko anna Aba Huraira, sayyiduna Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, kana yaqul, ya kasance yana cewa idza asbaha, in ya wayi gari, wa qad mutira nasu, ya ga an tafka ma mutane ruwa, yakan ce mutirna bi nau'il fathi, an yi mana ne, an yi mana wannan ruwan ne ta tauraron da Allah ya kaddara ruwa ya zo. Ina fatan kun fahimta, ku duba fahimtar Abu Huraira dan ya gyara ma mutane tauhidi. Mu'irna bi nau'il fathi, yakan ce nau'u ɗin nan yana zuwa da ma'anan tauraro. Galiban ma malaman lugha sun ce shine wani najmun ne ahmarul munir, wato wani tauraro ne zaga yana ba da ja amma kuma mai haske, kuma galiban yana zuwa bayan surayya ne, domin akwai surayya akwai zuhal, ga sunan dai. To shi wannan galiban yakan zo bayan surayya, sannan kuma mai ja ne za gan shi yana da haske, ana amfana da shi. Ina ba ta an fahimta. To shi ma yawanci Larabawa sukan camfin shi na ruwa ne, shine yakan ce bi nau'il fathi, watan an mana ne daga wannan, wannan ya zo ta tauraron da Allah ke zubo mana da ruwa. Watan kaga da ya matsala ma tauraron ne ce wanda Allah ke zuba, bi ma'ana ba tauraron ke yi ba, Allah ke yi. Shi yasa yana faɗin haka sai ya gaya musu mene ma yaftahu Allah ma yaftahu Allah lin-nas min rahmatin fala mumsika laha. Idan Allah ya so kwararo ma al'umma arziki ko wadata ko ruwan sama, to fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya tare ya ce ka a zubo musu ko da shi baya yiwuwa. Kaga din ya gyara tauhidin al'umma, ka gani wa fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. In kuma Allah ya ce ba za a yi ruwan ba, ba wanda ya isa ya saukar. Malaman geography sukan kai sukan ce idan zafi ya zo, cloud ya haɗu da giragizai suka haɗu da kan junansu, suka auri junansu, aka yi menene, aka yi waye, tafi iya zafi sai menene, sai a saukar da Sai a saukar da ruwa. Sannan menene? Saboda yanayin waida ya canza. Allah su a ilimin in suka faɗa ka sai mu ce zalika mablaghuhum min al-ilm, iyakan abin da suka sani kenan. Amma mu abin da muka imani, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, Allah yake saukar mana da ruwa daga sama mai tsarki mai tsarkakewa. Na fata an fahimta. Abin da suka faɗi ba za mu ce ƙarya ba. Shi za musulunci kan ce munajjimun su ne masu imani da tauraro, ai tauraro kaza ke yi, ai tauraro kaza, ba a gaskata su, ba a ƙaryata su. In suka faɗa ya ce to kun dai faɗa, ya yi musu irin na sai na Abu Huraira gashi kun dai faɗa, amma wallahi Allah shi ke mana kaza, yake mana kaza, a ba su da shi. Kaga kamar irin ne irin Banu Isra'il kenan ko? Manzo Allah ce idan Banu Isra'il suka zo suka ce ai annabawan ga baya sun yi kaza, sun yi kaza, manzo Allah ce fala tusaddiquhum wa la tukazzibuhum, kan ku gaskata ku ce eh haka ne, kila ƙarya suka shimfiɗa, kan kuma ku zo ku ce ƙarya ne, ya zama na kuma a'a da ƙanshin gaskiya. In dai suka faɗa sai ku ce ikon Allah, sai ka ƙara gaba abinka. Domin menene? Har shi ma duk da malamai sun ta maganganu a kai wannan hadisin da shauransu da irinsu, shin ingancin da shauransu, amma dai abin da aka tafi dai ba a tsare ta su, ba a gaskata. Ya zo ya ce maka a Bible an yi kaza, an yi kaza, wallahi in dai bai daidai da Qur'ani ba, malam gaba mishi da yan kayan shi. Domin mai Qur'ani ya ce mana yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna caccanza kalmomin Allah dai based on yanda suke so. Ina fatan an fahimta. To Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya ba mu yardansa, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa ƙarshen mu ba wahala, Allah ya ilmantar da mu ilimi mai amfani, alfarman Annabi sallallahu alaihi wa sallam.